Babu salatil imami wa du'a'ihi li sahibi sadaqa. Wannan nukuda za ta yi bayani akan abin da ya zo na addu'ar shugaba, mana kamar a nan sai a ce shugaban hukumar zakka. Yawwa, idan aka kawo zakka, ko kuma ainihin wato abin da aka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi wa wa'inda suka kawo zakka, domin wannan daga shi za a ɗora amsalu fal amsalu, daga nan abin sai ya gangara har ƙasa. To me hukuncin wannan kuma yaya ake yin sa? Wa qaulihi ta'ala, kuma za a yi bayani akan faɗar Allah maɗaukin sarki da ya ce, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Wato shi Imamul Bukhari a tsarin rubutunsa yakan so ya kawo maudu'i, ya yi wa abu title, ya bashi ma'ana suna. Sannan idan akwai aya da ta yi bayani akan wannan abun, ya yi infiradin wannan ayar da ainihin bayanin. Ma'ana kai ka ce kamar Imamul Bukhari daga wajensa aka ɗauki system, wato tsari na muhabara. Ka san idan aka ce za ka yi muhabara, ba wa'azi ba, ba majalisi ba, ba sa albarka ba, ba jefa kalma ba, wa'annan duk mutane sai a dinga cewa a muhabara. An zo an baka minti 10 ko minti 15, an ce za ka yi lakca, kuma a ce ta minti 10. E, wace irin lakca ce wannan? Wace irin muhabara ce wannan? Su akademiyun, ma'ana malamai na jami'a, suna da ƙa'idar da suka aje wa lakca, ma'ana muhabara. Da farko sai an samu adres. Misali ka ce wannan abun fari ne ƙal ko kuma baƙi ne ƙirin, wannan shine adres. To sai ka kawo hujjojinka. Kafin ka kawo hujjojinka sai ka raba bayanin naka kaso kamar haka. Sai ka ce ƙirjin bayani, tsakiyar bayani. Ƙirjin bayani za ka yi abin da Larabawa suke cewa shi bara'atul istihlal. Za ki riga gurinka nan, tashi za ka yi ka dawo nan, nan za ka dawo. Bara'atul istihlal shine na biyu. Bara'atul istihlal, mai ilimi zai gane cewa to malam zai bayani ne akan kaza da kaza da kaza da kaza. Saboda me? Saboda gashi abin da kanun labarai ya bayar. To sai samimul mawdu, ma'ana tsakiyar bayani. To a nan za ka shiga ka faɗi abubuwan da ka fahimta, ka faɗi hujjojinka. Allah ya ce, annabi ya ce, malam wane ya ce, abu kaza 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 kaza. To duk in ka ƙare, to sai ka zo sai kai abin da ake cewa da shi alkhitam, wato ƙarshe. Shi ma kamar ɗauraya ne akan abubuwan da ka faɗa. Sannan ka zo ka ce al-iqtirahat, shawarwarinka, tunananka. To wannan zai yi a cikin minti 5 ko 10. To a nan abin da nake magana, kamar Imamul Bukhari yana baka address na topic ɗin da zai magana a kai. Sannan idan akwai aya ta Alƙur'ani sai ya kawo maka ita, ya ɗamfara ta da address ɗinsa. Sannan idan sauran hadisai suka zo, sai ka ga cewa Suna bayani ne akan adireshinsa da kuma wannan aya ta Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala da cewar da Allah ya khudh min amwalihim sadaqatan, ka karɓi zakka. Anan sadaqatan ba ana nufin sadaka ta taɗawwa'i ba ne, a'a, ana nufin zakka. Khudh min amwalihim sadaqatan, ka karɓi zakka. Kamar yadda jiya na tunatar da mu cewa shi ɗan adam kuɗi a wajensa ba su da daɗin fita. Duk abin da ya shigo so yake ya shigo kenan, duk abin da ya zo ya shiga kenan, kamar ya shiga kabari. To wannan kamar yadda na faɗa jiya, Allah shi ke bayyana waye ɗan adam. Me ya faɗa a cikin Alƙur'ani? Cewa yayi innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Sai ce mi? Illal musalli. Magana ba ta fito ba? Ɗan adam natural wanda bai da wata tarbiyya, wanda bai samu training na musamman ba, ga yadda yake. Idan rashi ya same shi a jiraki. Magana ta fito? Idan rashi ya same shi a jiraki, idan kuma ya samu kuɗi sai a ji shiru. Ya ce sai dai hana rantsuwa masu sallah, saboda suna da abubuwan da suke jan hankalinsu na ayoyin Alkur'ani, a rinka ba da sadaka, a rinka ba da taimako, a rinka ba da tallafi, a rinka yalwata wa iyalai. Zantuttuka masu irin wa'annan su ne masu sallah yasa idan suka samu ba a jin muƙi, idan kuma suka rasa to ba raki za su yi ta yi ba, a'a, koma wa mai abin suke yi. To ai ba abin ba ne babu, eh, ba abin ba ne babu. Wanda ba mai sallah ba hakan ta taɓa samunsa, su ne Yahudawa da rashi ya same suka shiga matsuwa, sai suka ce wa qalatul Yahudi yadullahi maghlula, suka ce yanzu hannun Allah ta yi kambale, ba ta iya ciyarwa, ba abin. Allah ce ƙarya kuke, bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. Hannun Allah ba mai kyautar Allah, saboda shi haka yake, ebi da kanka. Amma abin da mutane ba sa ganewa, yana ciyarwa ne yadda yake so. To a nan khudh min amwalihim sadaqatan, dole zakka sai hukuma ta shiga. Ina san bayanin da na jiya an ji shi, kuma babu wani abin da ya sa zakka ta shiga halin ƙaƙa ta kayi illai ba a jin huci da gurnani na hukuma. Kamar yadda na faɗa jiya, zan tusa yau, full power da aka ba gwamna a jiharsa, full power da aka ba shugaban ƙasa a jiharsa, ya kamata a ce a baiwa ya yi amfani da wannan full power wajen karɓo zakka, kamar yadda Allah ce khudh min amwalihim, karɓo shine ma'anar fa khudh, karɓo, ba karɓu ba, karɓo. Wannan shi yasa aka kafa sa'i a da. To saboda haka, amma mujarradin shawara ce, gwamna ya amfani da wannan damar bayan ya ƙaddamar, ya gabatar da tasa, duk wani nasa ya gabatar da zakkarsa, sannan a nemi manyan tajirai su yadda da su baiwa hukumar zakka tallafi Sannan kuma ya haɗu da manajoji na bankuna, sai duk mutumin da kuka san musulmi ne, in dai kuɗinsa ya shiga ya kai nisabi, ya isa zakka, kawai ya je ƙiƙit a tura hukumar zakka. A yi haka ka ga yadda za ta hukumar zakka za ta tara kuɗi. Hukumar zakka ta tara kuɗi in ba ta yayyafa wa wutar talauci ruwan sanyi ba. Akwai mai tantama akan wannan? To ina ba da shawara hukumominmu na arewacin Najeriya, gwamnatocinmu na arewacin Najeriya, musamman inda ake da hukumomi na zakka, a jarraba yin haka. Allah ya samu dace. Khudh min amwalihim, ka karɓi wato daga dukiyoyinsu, sadaqatan, zakka, tutahhiruhum, da ita ce za ka tsarkake su daga me? Daga billahi la ilaha illa huwa kaza aka saye shi. Haba malam, yanzu yanzu nan fa aka taya shi, ban sayar ba, me na zo yi kasuwar? Ba neman amfani ya zo ba. Alhali duk kore ne, duk bige ne, ba a yi haka ba. Haka dai tsugul a nan, tsugul a nan, tsugul a nan, tsugul a nan, abubuwan da Allah ya hana. To tutahhirahum biha, tutahhiruhum, za ka tsarkake su. Wannan zakkar Allah zai gafarta wannan laifukan da ake. Wa tuzakkihim biha, addu'ar taka za ta yi tasiri a zukatansu, su rinka saurarar Allah da annabi, abin da Allah yake so, abin da annabi yake so, za su daure su rinka yi. Shine wa tuzakkihim. Abinda ake cewa tazkiya ilimi ne, fanni ne na gyaran zuciya. Shi ne ake cewa ulama'u tazkiyatun nafsi, malaman gyaran zuciya, ko kuma ka ce sufaye. Yawwa, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Wa salli alaihim, bayan ka karɓi zakkar, yi musu addu'a. Inna salataka, sallaka, ma'ana addu'arka, sakanun lahum, za ta ba su ƙwarin gwiwa, za ta ba su natsuwa na cewa har yanzu ashe suna da ƙaƙƙarfan agreement saduwa da Allah. To wannan bayanin wannan aya kenan. حدثنا حفص بن عمر حدثنا شعبة أن عمرو عن عبد الله بن أبي أوفى قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتاه قوم بصدقتهم قال: اللهم صل على آل فلان. فأتاه أبي بصدقته فقال: اللهم صل على آل أبي أوفى. حدثنا حفص بن عمر، حفص بن عمر يا زن تدمو. Har ila yau حدثنا شعبة، شعبة ya zantar da mu abin da ya samo daga Amru, shi kuma ya samo daga Abdullahi dan Abi Aufa. Kala ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya kasance, idza atahu qaumun, idan mutane suka zo masa, bi sadaqatihim, da zakatsu, kala sai ya ce: Allahumma salli ala ali fulan, Allah ka ji kan yan gidan suwa ne. Fa atahu abi, sai babana zai ke masa, bi sadaqatihi, da zakkarsa. Fa qala, sai ya ce: Allahumma salli ala ali Abi Aufa, Allah ka ji kan yan gidan Abi Aufa. Shi salli wata kalima ce wacce daga nan aka samo sallah. To salati wani abu ne wanda yake Za ka iya cewa sunansa rahama, sunansa gafara. Saboda haka za ka ji ana Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Maganar ta fito? Haka nan Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin, ashabi Muhammadin, itrat Muhammadin. To kaga wannan duka ana magana ne, wannan salli ɗin tana jujjuya ne tsakanin gafara da rahama. Amma Allahumma salli ala Muhammadin in bracket, ita wannan special ce. Allah bai yi wa wani irinta ba, baya yi wa wani irinta. Maganar ta fito? Allahumma salli ala Muhammadin, to wannan special ce. Kuma sai ka ce Allahu a'lamu bi muradihi biha. Domin har yanzu idan kana bin littattafai, wakila kaza, wakila kaza, wakila kaza, har yanzu ba wanda ya ba da tabbacin cewa Allahumma salli ala Muhammadin qat'an ma'anarta kaza ne. Sai dai wakila kaza, wakila kaza, wakila kaza. To saboda haka tabbatacciyar magana, kamar yadda muhaqqiquna suka tabbatar, salatin Allah ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wani abu ne wanda Allah kaɗai ya san yadda yake. Kuma irin wannan salatin Allah baya yi wa wani, bai yi wa wani ba, ba zai yi wa wani ba in ba Annabi Muhammadu ba. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'ikunsa suna salati ga Annabi Muhammadu. Ina zaton wannan uslubin idan ka bi littattafai ba za ka samu kininsa ba, ba za ka samu abokin tagwai ɗinsa ba. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Kamar yadda jiya na tunatar da mu, idan ka ji Larabawa sun sa alif da lami, ni mai magana na san wa nake faɗa, kai ma da nake gaya wa ka san wa nake faɗa. Maganar ta fito? Amma mujarradin salati zaka ji shi barkatai. Allah yana salati ga mala'iku, Allah yana salati ga musulmai, Allah yana salati ga waye, Allah yana kowa. Allah zai iya ce ana salati, kuma annabi yana salati ga abin nan, kai ma za ka iya salati ga wani. Amma wannan na Annabi Muhammadu, wannan special ne. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kana bin sawu na darajojinsa, to ba danda wato muhaqqiquna suka tabbatar cewa mutum ba ne, to sai ka ce anya ko annabi mutum ne? To amma sun riga sun tabbatar da cewa Muhammadun basharun, amma la kal bashar, bal huwa kal yaqut bainal hajar. Manzo Allah mutum ne, amma ba kamar sauran mutane ba. Bambanci tsakanin girman manzan Allah da girman wani mutum kowaye kamar girman tsakuwa ne da daimon. Yawwa, kamar girman tsakuwa ne da daimon. Ko kuma ba da wani usulun, Malam Abdulkadir, ka san yanzu tun da babu 'yan salo, in ba irin su Alhaji Hassan ba waɗanda suka je aka yi neman kuɗi a salo, ba wanda ya san maganar daimon a nan sai dai 'yan kaɗan. An je an yi a lokacin shine birgewa, ka tafi salo, ka tafi Ghana, ka tafi ina neman arziki, to su ne suka san daimon. To amma yanzu sai ka ce bambanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da waninsa kamar takardar tsire ce ta bola da dalar Amerika mai guda 1000. Yawwa, to Mahiru, to shi kenan Mahiru, An zo layin su bai kaji karatun ya shiga. Saboda Allah ya ƙara daraja ga manzo Allah. Allah ya ƙara daraja ga manzo Allah. Mu je karatu. To a nan abin da ake magana, ai ba a gama kai zakka ba ko? Ba a gama ba da zakka ba, ba a gama karɓar zakka ba. To duk wanda abin da ke magana akan wannan babin, duk wanda aka kawo wa zakka sai ya ce to Allah ya saka da alkhairi, yana matsayin wa salli alaihim. Yawwa, dan kada a kawo ma zakka ka rasa yadda za ka yi da ita, ka rasa yadda za ka yi da wanda ya kawo zakkar. Alhaji Allah ya saka da alheri, kaiwa ne ka ce muna godiya, Allah ya saka wa Alhaji da alheri, Allah ya ƙara arziki, Allah ya tsara arziki, yara Allah ya musu albarka. Wannan fa da ka ji Malam Abdulkadir shine wa salli alaihim, kai masu addu'a. Inna salataka sakanun lahum, addu'arka tana ba da ƙwarin gwiwa. Saboda me? Saboda ita wannan addu'a tana kamar matsayin godiya. Ita kuma godiya kayan nuna an yaba da kyauta ne, wanda wannan ke sa sai a ƙara kawowa. Yawwa, to ina fata dai a ƙarshe an ji salli alaihim, ga ta gama gari ga ta musamman. To Allah ya samu dace. Babu ma yustakhraju min al-bahri. Wannan babin zai bayani akan abin da aka samo shi daga kogi, kamar teku, kamar gulbi, kamar ƙorama, kamar gebe. Yawwa, duk Hausa ce wannan. Eh, in baka ji wata ba za ka ji wata. To abin da ake fito da shi daga kogi ko kuma kududdufi ko kuma teku, to ya za a yi da shi? An dai bayanin zakkar kuɗi tsaba, an yi bayanin zakkar garin zinariya ko na azurfa, an yi bayanin zakkar hatsi, an yi bayanin zakkar dabbobi ko? Yawwa, to abin da aka ebo daga kogi shi meye matsayinsa? Yawwa. وقال ابن عباس رضي الله عنهما: ليس العنبر بركاز، وهو شيء دسره البحر. وقال الحسن: في العنبر واللؤلؤ الخمس، فإنما جعل النبي صلى الله عليه وسلم في الركاز الخمس، ليس في الذي يصاب في الماء. وقال ابن عباس، سيدي عبد الله بن عباس يتي: ليس العنبر بركاز. Ambar da ake samo shi yana ƙamshi kamar ambar, wani turare ne. To ambar ba rikazu ba ne. Menene rikazu? Huwa dafnul jahiliyyati. Abinda ake cewa rikazi shine binne na zamanin jahiliya. Abinda yake faruwa a zamanin da, idan mutum yana da tukulin kuɗi amma baya shiri da 'ya'yansa, baya shiri da matansa, ana zaman doya da manja, kowa zaman kansa yake. To idan ya ga yayi dab da mutuwa, sai ya tattara duk abin da Allah ya bashi, sai ya ɗauke shi ya sa ya cikin tukunya, ya je cikin salamainin dare ya yi haƙa a wani jeji, sai ya binne wannan kuɗin, ya dawo ya zaman ya ta jinya. Ran da Allah ya karɓi ransa sai a ga wayan babu kuɗi. To Wannan idan ka ji yadda musulunci ya yi salbin ɗin wannan matsalar, za ka san musulunci shi kaɗai ya isa ɗan adam ya dogara da shi, saboda shi kaɗai ne ya san matsalarsa ta fili da ta waje, kuma shi kaɗai ne zai iya warware masa matsalarsa. Da farko, alaƙa tsakanin uba da 'ya'ya, Allah ne tsakani, saboda Allah ba ya da boda akan kowa akan komai, amma ya sa boda tsakanin kowa da tsakanin komai. Saboda kai uba, zatin Allah za ka duba, ka yi wa 'ya'yanka abin da za ka yi musu saboda Allah. Inna ma nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. In sun yi abin kirki dan kansu, in ba su yi abin kirki ba, kai dai ba kai asara ba. Maganar ta fito? To kaga daga nan babu abin da zai sa mutum zai mutu ya ɗauki dukiyarsa ya salwantar da ita. Saboda kaga da wannan tunanan musulunci ya lalata tsarin tunanan da yake jawo a yi rikaz, dafnul jahiliya. Saboda haka tunda musulunci ya zo ba a sake jin ɗuriyarsa ba. Magana ce ta wancan ba shiri ko? To nan kada a yi shirin. Kai ai kana da wanda kake kallo, su ma suna da wanda suke kallo. In kai aiki akan ƴaƴanka, a fayil ɗinka za a sa, in mai kyau ne, kuma mara kyau ne haka, su ma haka. To ashe kenan Allah kaɗai ne sarki, shi ake yi wa. Maganar ta fito? To malamai sun yi bayani akan rikazi. Aka ce idan an same shi bi ardil aduwi, an same shi a ƙasa ta makiya waɗanda ba a zaman lafiya da su, to a nan ne za a ba da alkhumusu, sai ka ba da 1/5, raguwar sai ka je kai sha'anin ƙarshe. Amma idan ba ardil aduwi ba ne, ƙasa ce ta musulmi, kamar yanzu tun da Kano ta yi shekara sama da 1000, haka malaman tarihi suka ce. Addinin musulunci ma yanzu ya haura shekara 1000 a Kano. 'Yan kasuwa fatake, tarihi ya tabbatar da su suka kawo musulunci a Kano, saboda Kano gari ne wanda dama tun da Allah ya tsire shi ya kafa shi, gari ne matattara, kuma gari ne mai alkhairi, kuma gari ne mai albarka. Mutane ba za su yi wa Kano yawa ba, saboda albarkar da Allah ya sa wa Kano to ta fi ƙarfin waɗanda aka haifa a Kano. Natural fagarin kafin ma wata magana ta taso, asalin su Barbushe da waye da waye, farauta ce ta kawo su. Su ma idan suka zo sai su ga sun samu farauta da wuri isassa, kuma ga ruwan sha, su koma wajensu. Haka suka ce, kai, dan me ba za mu zauna nan ba? Ga farauta cikin sauƙi, ga ruwan sha cikin sauƙi, dan me za mu tafi wani guri? Daga nan 'yan kasuwa masu zuwa su ma suka gane in suka zo Kano za su sayar da kayansu su samu riba ba wahala su koma, su ma suka so zama. Har Allah ya kawo giggan waliyai wayanda suka san yadda ake bi a samu abin Allah, a samu ƙarin alkhairin Allah. To wanda ya san Allah ba shi ya san yadda za a samu ƙarin alkhairin Allah ba. Lokacin da Shehu Usman ɗan Fodiyo ya baiwa mutanensa tuta, limamansa, To da zai masu addu'a ta ƙarshe, kowa ya tafi garinsa, sai ce to in kun je garinku ku kula da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka ce to mu ba za a kulan Allah yadda. Aka niƙa ta suka dawo, sai ce wane yaya an samu an yi salati ga annabi ko? Ce Modibo ai an samu an yi, ai na yi salati kamar 500,000. Wani ya ce na yi miliyan, wani ya ce na yi kaza, wani ya ce na yi kaza. Sai aka kawo kan Sulaimanu wanda aka ba limancin Kano da jagorancin Kano. Shi Usman dan Fodio ya ce Sulaimanu yaya an samu an dan taɓa salati ga annabi? Ya ce Modibo ai na samu an ɗanyi. Ya ce ƙwaya nawa aka yi? Ya ce adadin taikin wake. Taikin wake. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. 100 aka yi, 500 aka yi, 5,000 aka yi, nawa aka yi, rabin kwano aka yi, sai a aje can. Haka har aka zazzage taikin ba ko ƙwaya ɗaya. Da Shehu Usman dan Fodio ya ji wannan sai ya ce to Kano kuwa ta yi wa sauran garuruwan Najeriya fintinkau, ba garin da zai kamo ta. Na taɓa shaida mana cewa nan Dabo da ya dubi irin yadda Kano take gari ne na kasuwanci, da ya dirkaki salatun nari sai da ya yi ta sau 4,444, sau 4,444, akan Allah ya sa wa kasuwancin Kano albarka. An gama. Manya sun yi aiki. To laisa al'ambaru birikazin, ambar wanda ake samu a kogi ba rikazu ba ne. Rikazu dafnul jahiliya ne. Idan ka samu tukunyar kuɗi a nan cikin Kano ko a ƙauyukan Kano, to abinda za ka sai ka fita masu da zakka. Kuɗinsu kuɗin zakka ne, ko kuma hukuncinsu hukuncin zakka. Yawwa, na'am. Sai wanne? Wa huwa shay'un, ya koma akan magana akan ma yustakhraju min al-bahri, ya koma magana akan sa. Wa huwa shay'un dasarahu al-bahru, abinda ake cewa ma yustakhraju min al-bahri wani abu ne wanda ruwa ya turo shi waje. Kaga ba abinda aka shiga ruwa aka samo ba. Ka san mai ta'alimi me yake cewa? Tarumul izza thumma tanamu laylan yaghusul bahra man talaba la'ali. To kaga banda wancan. A'a, wannan dasarahul bahru, kogi ne ya turo shi, ka zo ka samu bagas. So da shi ake magana. Saboda haka shine Ibn Abbas ya ce za a ba da a khumusi. Wa qala al-Hasan fil anbar, Hasan ya faɗa ko ba ga zancen fil anbar a cikin ambar, wal lu'lu da lu'ul al khums khums ake bayarwa. Fa inna ma ja'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fi rikazi al khumsa. Manzo Allah magana da yayi akan rikazi yayi ta ne akan ya ce khumusi za a bayar. Laysa fil ladhi yusabu fil ma'i, a'a ba abin da ake samu a ruwa ba, hukuncin su ba ɗaya ba ne. Yawwa. Wa qala al-Layth haddathani Ja'far ibn Rabi'a an Abd الرحمن بن هرمز عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا من بني إسرائيل سأل بعض بني إسرائيل بأن يسلفه 1000 دينار فدفعها إليه، فخرج في البحر فلم يجد مركبا، فأخذ خشبة فنقرها فأدخل فيها 1000 دينار فرمى بها في البحر، فخرج الرجل الذي كان أسلفه فإذا بالخشبة فأخذها لأهله حطبا. فذكر الحديث، فلما نشرها وجد المال. قال الليث، ليس ياتي: حدثني جعفر بن ربيعة، جعفر بن ربيعة يا زنتدني، أن عبد الرحمن بن هرمز، يا كبو دغ عبد الرحمن بن هرمز، عن أبي هريرة، يا كبو دغ أبي هريرة، Allah ya ƙara masa yadda, shi ma ya karɓo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce haƙiƙa anna rajulan. In ka ji Laraba sun sa anna ko inna ko ka anna a cikin magana, suna son su kore maka shakku, su tabbatar maka abin haka an yi shi. Anna rajulan, tabbas akwai wani mutumin bani Isra'ila, daga banu Isra'ila, sa'ala ba'd bani Isra'ila, ya tambayi wani dan uwansa banu Isra'ila, da an yuslifahu, ya bashi rancen 1000 dinarin, dinari 1000, fadafa'aha ilaihi, sai ya miƙa masa ita. Fa kharaja fil bahri, sai ya tafi kogi. Ma'ana a nan sai ka kaddara wani abu, karatun zai iya fitowa. Sai ka kaddara an bashi dinare 1000 bashi, kuma an yi lokacin da za a biya kuɗin, lokacin da za a biya kuɗin ya kai, ya samu kuɗin, ya taho domin ya samu wani fasinja amintacce a cikin jirgin ruwa ya bashi sallahu ya je ya kai wa wannan mutum. Yawwa, sai ka kaddara wannan. Fa kharaja fil bahri, sai ya zo bakin kogi, falam yajid markaban, kwata kwata babu wani jirgin ruwan da ya zo na fasinja, babu ma jirgin ruwan da ya zo balantana na fasinja. Kamar yanzu kana da sako da zaka ba da Katsina ko Kaduna ko Sokoto, ka je tasha, da ka je tasha sai kaga kamar an share tashar, babu ko tayan mota. Sai kaga akwai abin mamaki. Fa akhadha khashabatan, ya ce to ni yanzu ya zan yi? Allah, ka san kuɗin nan rancen su ne, kuma ka san ina ganin ka kana gani na, in ban ba da kuɗin nan ba lahira zan biya su. To Allah, zan kuɓuta, ka kuɓutar da ni. Ga kuɗin nan zan yi dabara in sa su a tura su a ruwa. Allah kai masa. Maganar ta fito? Allah kai masa. Fa akhadha khashbatan, sai ya samu itace, sai ya rurrufe wannan kuɗin da ganye, ya lulluɓe shi da itatuwa, sai ya ɗaure. Fana ƙaraha, sai ya huda, ma'ana sai ya huda ice, ya samu gungumen ice, fana ƙaraha, sai ya huda ta, ya yi rami a cikin wannan gungumen iccen, ya rarake, sai ya cusa kuɗin, sai ya sa ya toshe, ya ɗaure. To da ya wannan sai me? Fa'ad da khala fiha alfa dinarin, sai shigar da dinari 1000. Fara ma da hafil bar, ya ce bismillah. Ban san tunda mutumin kirki ne a ce ya ce bismillah ko yawwa, ko bai faɗi bismillah ba da baki, to da zuciyarsa ya ce to Allah ga su nan na tura ka kai su. Fara ma da hafil bar, sai jefa ta kogi. Fa kharaja rajulu, a can kuma ina ya Allah, babu ya Allah.
Shi wannan mai bin kuɗi, matan sai ta ce, to mai gida, babu fa iccen da za a yi girki, ka tashi ka je ka samo mana icce. Kawai sai ya nufo bakin kogi. Yana zuwa bakin kogi sai ga wani abin nan, wani kututturen ice haka, wanda da za a ɗauke shi a kai gida faskarawa kawai za a yi. Kawai sai sunguma sai ya kai gida. Fakharaja ar-rajulu alladhi kana aslafahu. Mina ne? Farama bi hafil bahri fakharaja ar-rajulu alladhi kana aslafahu. Wanda ya ranta masa sai ya fito bakin kogi. Fa idza bil khashabati, sai ga wannan wato khashaba din, katakon wannan gungumen icen, fa akhazaha, sai ya ɗauke ta, li ahlihi hataban, sai kai wa iyalansa a matsayin iccen da za a yi girki da shi. Sai aka faskara. Falamma na sharha, yayin da aka faskara ta, waje da lwala, sai ga kuɗi dinari 1000 cif cif. Ya ce, to wannan ba shakka wane ne haka, yau muka yi alkawali da shi, ba shakka bai samu abin da zai turo ba ne. To wannan idan yana nuna mana wani abu, yana nuna mana adalci na musulunci. Musulunci idan zai zargi mutum baya ƙara gishiri da magi, tsayawa yake. Me yake cewa akan Yahudawa da kuɗi? Minhum man in ta'amanhu bidinarin la yuwaffihi ilayka ko illa ma dumta alaihi qa'iman, wa minhum man in ta'amanu bi qintarin yuwaddihi ilayk. Yawwa, kaga wannan an yi adalci. Minhum man in ta'amanu bi qintarin yuwaddihi ilayka, wa minhum in ta'amanu bi dinarin la yuwaddihi ilayka illa ma dumta alaihi qa'ima. Akwai adalcin din da ya wuce wannan? Babu. Akwai daga cikin su wanda in ka amince mashi da dukiya mai yawa, in ka zo yarjejeniya ce sai ce ga kuɗinka. To kaga musulunci yana da adalci, yana da adalci. To kuma adalci na biyu, adalci na biyu wanda musulunci ya nuna a nan, kawo wannan kissar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo, cewa ashe Yahudawa ba dukkansu ba ne mutanen banza, akwai mutanen kirki, akwai masu jin tsoron Allah, akwai masu amana. Wannan yana nuna adalci na musulunci, yana nuna nagarta ta musulunci. A tsari na rayuwar duniya ga mai hankali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in ma ta kama za ku yi rigima da mutum, kakkai fajirci, ma'ana kakka wuce gona da iri. Wani ɗan uwa yana cewa ko da za a ɓata to a rage wajen sallama. Maganan ta yi? Eh, ko da za a ɓata to a rage wajen sallama. To ai wata ɓatawar ko sallama aka yi ba za a ansa ba. Yawwa. To wannan musulunci ne yake koya wa musulmi rayuwa yadda za su rayu. Kuma a tsarin yadda Allah ya ɗan adam, manzo Allah yana cewa ahbib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma, wa baghid baghidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Me yafi wannan adalci? Duk yadda za ka so mutum, ka so shi da adalci. Kakka saba wa Allah wajen son sa. Maganar ta fito? Kakka saba wa Allah wajen son wanda kake so.
Wanda kake ƙi ma kakka saba wa Allah wajen ƙinsa. Ibn Taymiyyah, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa idan mutum, wato yana magana ne akan sha'anin guluwi, ya ce ka so mutum ka ƙara gishiri a san har ka saba wa Allah a sonsa, guluwi ne. Ka ƙi mutum ka saba wa musulunci a kan ƙinsa, guluwi ne. Maganar ta fito? Ala sabili misali, mutum ne sai ka fito da ƙungiya, sai ya ce shi ba zai shiga ba, sai kai masa yarfe, ka ce ai ɗan kaza ne, ai ɗan kaza ne, ai ɗan kaza ne, kama fitar da shi daga musuluncin. Misali ne fa kawai. Dan me? Dan bai shiga ƙungiyarka ba. Kaga wannan ƙinsa ne yasa kai guluwi har ka tsallake iyaka. Maganar ta fito? The same idan ka dawo ɓangaren soyayya, Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, abin da yake cewa: habibi siwa man habbani liwidadihi wa illa jafani fashaqiyyu ila al-ashqa. Masoyina wanda ya so ni dan son da nake wa manzan Allah, wa illa in ba dan son da nake wa manzan Allah zaka so ni ba, to kai man cin mutunci. Ni a fahimta ta baka da kowane irin amfani. Allah ya haɗa ka da matsiyata irin kakwai aiken da su. Wannan ba adalci ba ne? Ba adalci ba ne? To kullum haka musulunci yake koya wa musulmi yadda ake soyayya ko yadda ake kiyayya. Yawwa, to wannan musulunci ya ba da sha'awa ƙwarai a nan gurin na wannan bayanin da ya bayar. Kuma wannan bayani yana nuna mana cewa bayan Allah a hirɗinka da su, ko kai ware a hirɗinka, wa iyaka iya da kanka. To tambaya nake, Malam Abdulkadir, waye zai iya kwashe rahamar Allah in banda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Wa Allah ya amince wa wajen raba rahamar Allah? Shi kadai ne, bai da na biyu. To saboda haka in za ka yi wani abu ka iya da kanka, shine zaman lafiya. Ka yi ƙoƙari dai, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Annabin Allah ne yake faɗar wannan. Ka ji fa, tawaffani musliman, sai ce wa alhiqni bis salihin. Allah a haɗa ni da kunzumin mutanen kirki bayinka. Wa san adadin su? Sai Allah. Shi yasa balaraban nan da na taɓa kawo mana hikayarsa, wanda ya zo masallaci ya tsura fitsari, yana soma fitsari aka yi ca a kansa. Annabi ya ce, ku ƙyale shi ya gama, ai matsuwa yi. Annabi Muhammadu, annabin rahama, annabin rahama, ya ce ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Sai da ya gama fitsarinsa sai ce to ku samo guga ɗaya ta ruwa ku zuba wajen da ya fitsarin, ya tsarkaka. Ba a samu ilimi ba. To shi wannan mutumin da ya je tsarki ya alwala ya zo ya sallah, sai ya ce Allah na roƙe ka, da ni da Annabi Muhammadu mu biyu kawai zaka ji kanmu. Manzo Allah ya ce ba mu Allah, ni da kai na za mu iya rahamar Allah? Ai ba mu iya ɗaukar ta, tai mana yawa. Wannan duka saboda a koya wa musulmi yadda ake zaman duniya. Yawwa, amma ka kambama kanka, ka ɗauka kai ne kake da signature ta karɓar aiki, ko kai ke da ainihin wato wani makulli na raba gidan aljanna, wannan ka kambama kanka da yawa, ka kambama kanka da yawa. Shi yasa kullum sufaye suke birge ni. Babu sufin da ya taɓa cewa wanda bai karɓi ɗariƙa ba ba ɗan aljanna ba ne. Ko an taɓa faɗa, malam tsara ku ne masu karatu? Ba a taɓa samun haka ba, cewa wanda ba ɗan ɗariƙa ba ba zai shiga aljanna ba.
Ko kuma wanda ba ɗan ɗariƙa ba zai sadu da rahamar Allah ba? An taɓa jin an faɗa? Aha, wannan shine adalci, shine daidai. Ko ina za ka bi, ka je abin da ka yadda da shi, ka je ka yi. Mahaɗa akwai mahaɗa, za a haɗu. Ba shi kenan ba? Amma ina kai ba musulmi ba ne, kana ni ba musulmi ba ne, shirme. Kai awa, ni awa. Waye kai, waye ni da zan ce kai ba musulmi ba ne? Eh? Waye ni da zan ce kai ba musulmi ba ne? Kai waye kai da za ka ce ni ba musulmi ba ne? Musuluncin kai ka zo da shi, kai ake yi wa, a wajenka ake neman lada, a wajenka ake neman karɓuwarsa. Aha! Saboda haka waɗannan duka abubuwan da suke koya musulmi yadda ake zaman duniya, a kaucewa abin da yake na son zuciya ko guruɗau ko kambama kai. Allah ya mana jagora. To sai wani Malam Abdulkadir? Hmm? An gama wannan baban? Ba a ƙarasa ba kuwa. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم في المعدن. Ba shi ba ne. Abdulkazim muke magana ko? A'a, Malam Abdulkadir, ba a gama. Ai ma yustasri ma fil bari ake ashe. Yawa, falan ma na sharaha wajadal malako, shi aka gama. To yanzu sai babun firrikazi al-khumusu. To mun gama da wannan maganar. An ji abin da aka samo a cikin kogi ga matsayinsa. To yanzu, ko da yake babu wani bayani, ba wani bayanin da za a yi, wannan bayanin ya isa. Babun fi arrikazi al-khumusu. Wannan babin zai bayani akan cewa in dai rikazi ne, to magana farko, headline, to khumusi za a bayar. Wa qala Malik ibn Idris: الركاز دفن الجاهلية، في قليله وكثيره الخمس. وقال مالك إمام وقال مالك، مالك يتي وابن إدريس، ده ابن إدريس إمام الشافعي، الركاز، ركازي، دفن الجاهلية، shine binne-binne na jahiliya, fi qalilihi wa kasirihi al-khumusu. Dan kankane ka samu, mai yawa ka samu, to khumusi zaka bayar, raguwa kuma sunansa halak malak. Walaysa al-ma'danu bi rikazin, amma ma'adani, abin da aka haƙo a ƙasa, ba rikazi ba ne, kakka haɗa hukuncin su. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم في المعدن جبار وفي الركاز الخمس. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم، manzo Allah tsira da mun tabbata gare shi ya ce, fil ma'adani, a cikin ma'adan, ya ce ma'adanu jubarun, ma'ana idan mutum yana haƙar zinariya ko azurfa ko daimun, to sai ya tafi, ya tafi, sai rif, sai abin ya rifta da shi, sai ya mutu. To ba wanda za a ce a nemi wani abu a wajensa. Jubarun, ya mutu a banza. Yawwa, shine ma'anar wannan. Wa fi rikazi al-khums, idan aka samu rikazi to khumsi za a bayar. Wa akhadha Umar ibn Abd al-Aziz min al-ma'dani min kulli 200 khamsatan. Sai dai Umar dan Abdul Aziz shi kuma ya riƙa daga ma'adani dukkan 200 sai a karɓi biyar. To kaga wannan yana daga cikin abin da ke ijtihadi nasa, saboda la ijtihada ba'da nassi. In ka ji ana maganar ijtihadi, to ba a samu nassi ba, amma in an samu nassi to babu maganar ijtihadi. To tunda duk magabata ba su faɗi komai akan wannan ba, su kuma suna da hujja Akan rashin ijtihadi a kansa. Musulunci bai yaɗu ba, yaɗuwar da har zai zamanto an hau jirgin ruwa an je an samu fito hatu. Manzo Allah da ya ishara da za a yi haka, amma hakan bata kankama ba. To saboda haka sai zamanin shi sai dai Umar dan Abdul Aziz aka za ana samun dukiya daga ruwa, sai ce to duk 200 ga abin da za a bayar biyar. Wa qala al-Hasan, Hasan ya ce al-Basri, ma kana min rikazin fi ard al-harbi, abin da ya zamanto daga rikazi in ya zamanto ƙasa ce ta yaƙi, to al-khumusu shine za a ba da khumusi, shine ko? A duba min ma shine aiko yawa, to al-khumusu shine za a ba da khumusi. Wa ma kana min ardi silmi, amma idan ƙasa ce da take ana zaune lafiya, fa fihi zakatu, hukuncin sa hukuncin zakka, ma'ana sai a shirya a fitar da zakka. Wa in wajada al-luqtata fi ardi al-aduwi fa'arrifha, idan mutum ya samu tsintuwa a ƙasa ta maƙiya to ya sanar da ita. Wa in kanat min al-aduwi fa fiha al-khums, idan maki ne mai wannan abin tsintuwar, idan ya zo zai karɓa sai a ɗauki 5%. Wa qala ba'd an-nas, sashen mutane sun ce al-ma'adinu rikazun, ma'adan rikazi ne, mislu dafnil jahiliyyati, kamar binne-binnen jahiliya. Li'annahu yuqalu, ana cewa arkazal ma'adinu idza kharaja minhu shay'un, ana cewa arkazal ma'adinu idan ya fitar da wani abu daga ciki. Ila lahu qad yuqalu liman wuhiba lahu shay'un aw rabiha ribhan kathiran aw kasara samaruhu arkazat. Duk wannan ana maganar, wato ana maganar rikazi ne. Wa qila lahu qad yuqalu liman wuhiba lahu shay'un aw rabihahu ribhan kathiran aw kasara samaruhu arkazat, arkazta, ka samu rikaz. Summa naqada, sannan kuma abin ya samu warwara. Wa qala la ba'sa an yaktumahu fala yu'addi al-khumsa. Wani kaulin aka ce ya ɓoye ba sai ya ba da khumusin ba. To ala ayyi halin ya tattaro maka zantuttukan da malamai suka yi ne, amma ya baka gundarin maganar annabi da abin da sahabban manzon Allah suka tafi a kansa. Na fata wannan an gane. Allah Abdulkadir, an gane ko? Yawwa. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي سلمة ابن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الأجماع جبار، والبئر جبار، والمعدن جبار، وفي الركاز الخمس.
Ya karɓar kallon.
نعم مالا.
Kamar masu samun ma'adanai, misali masu samun dinari, mutum ya samu
Na'am. Eh. Na'am.
irin hakan nan aka tono aka samu da yawa, wani hukunci ne shi a kansa?
Shi wannan ai shine hukuncin da aka soma da shi a wajen sha'anin zakka ta kuɗi. Asalin zakka ta kuɗi ana izna ne da zinare da azurfa, sai aka ciratu cirata ta biyu ya zamanto a dinare. Daga zinare aka dawo dinare, daga dinare aka dawo al'umla, kuɗi na ƙasa. Yawwa, yawwa.
Aka kuma me bambanci tsakanin dinari da zinari?
Dinare Shine wanda aka haƙo daga ƙasa. Gram nawa ne? Dinare gram nawa ne? Duk ana violet ɗinsa, ana ƙiyasta darajar su ne da zinariya. Har yau ana ƙiyasta kuɗin duniya da zinare ne da azurfa. Amma dala Amerika ta yi hijacking, ta kutso, yau ita ce a jagora kuɗaɗen duniya. Tana neman ta shafa dukkan kuɗaɗen duniya. To saboda haka a wajen sha'anin sadaki da diya da menene ɗayan, nisabi, wannan wani abu ne wanda nake baiwa su malamanmu masu bincike su rinka juyawa wajen ɓangaren azurfa. Ita ma ana ba da lissafin da ita, domin muddin za ka yi lissafi da azurfa sai ka ga kwantitan ya yi ƙasa, adadin kuɗin ya yi ƙasa. In ka yi lissafi da zinariya, abin zai sama. Yanzu akwai an yi lissafin dinare da aka yi lissafi, wanda suke lissafi na dinare, abin nan, abin aure, ya sunansa, sadaki, ya tafi wajen naira 90 da ɗoriya. To ai kaga wannan a gaskiya da gani ka san an yi shi ne da zinariya ba da azurfa ba. Da za a dawo a bi processes, matakai na me yadda ake samo nisabin, to da za a samu na azurfa ya fi ƙasa. Maganar ta fito? Yawwa, mala an fahimta? To ya yi kyau. An karɓo daga حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي سلمة ابن عبد الرحمن عن أبي هريرة. Allah ƙara masa yadda ya ce, haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce al'ajama'u jubarun. Al'ajama'u wato dabba idan ta taho a guje sai ta banke mutum ta kashe shi, to wannan jubarun, ba a neman komai. Maganar ta fito? Amma Malam Abdulkadir, mu lura a nan da kyau, mu lura, dabba idan ita kaɗai ce ta zo ta kashe mutum, babu komai. Amma idan wani ne a kanta ta kashe shi, to wannan akwai maganar diya, ko aka ji masa ciwo, ko kuma misali a ce mota ce ba kowa sai ta taho da kanta sai ta ji wa wani ciwo ko ta kashe wani, jubarun, ba komai. Amma idan wani ne a cikinta ya kashe wani, to nan akwai magana. Yawwa, ai kaga dabba dai, kaga mota dai kamar dabba ce. To idan da wani a cikinta, to hukuncin ba zai zama ɗaya ba. Yawwa.
Sai aka yi sa'a ko rashin sa'a da zai iya ɗauka cewa mutane ne guda biyu, an saba ba su dabba Sa
Na'am. Na'am, a saurara, na'am.
Su kai wani guri.
Na'am.
Kuma sau da yawa akan samu wata dabbar firgitacciya ce ko mafaɗaciya ce.
Na'am.
Kuma sai aka yi rashin sa'a ta rinjaye su, ta je ta banke wani.
A'a, ai wannan in dai ita ta je ta yi, jubarun, babu wata magana.
Ya yi daidai da mota kuma wacce kan ya ƙwace shi ma ta je?
A'a, bai daidai ba, bai daidai ba. Ai ita mota yadda ka san ɗan adam haka take.
In kaga ɗan adam ya kwanta kan gadon asibiti, ba ran nan rashin lafiya ta dinga yi masa signal ba, banza yi da ita. Maganar ta fito? Mota in kaga ta tsaya kan titi ko ta ƙwace, ta daɗe tana signal, a gyara ni, a gyara ni, ina son gyara, aka share ta, to hukuncin ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Amin, amin.
Kamar aka ajiye ta a gangare ta gangaro.
An sa handbrake ko ba a sa ba? Ah, ya an yi maganar ɗazun, an yi maganar ɗazun. Ai na faɗa, na ce idan mota aka aje ta, ta zo ta jiwa wani ciwo, ko wani ya zo ya karo da ita ya ji ciwo ko ya mutu, jubarun, ba komai. Yawwa, to wannan tunda tahowa ce sai ai tambaya, an sa handbrake ko ba a sa ba? Eh? Mene ne? Wa ya ce a bashi ya lalace? A'a, ai ba zai yi ba. Ai na faɗa, mota kamar ɗan adam ce. In kaga ɗan adam kan gadon asibiti, to an sha bashi signal, kaza fa a kula da kaza, kaza ba lafiya, an kiya. To ran nan gwajab shi kenan sai a ce a kai asibiti. To mota ma haka take. Duk wanda kaga mota ta tsaya masa kan titi, to ba ran nan ne matsalar ta samu ba. To saboda haka mai laifi sai ya ɗauki laifinsa. Ba kamar wancan ba, dabba da take da kamar juju. Ai dabba kamar juju ne. Na'am. To al'ajma'u jubarun, dabba idan ta banke mutum to jubarun, in ta kashe mutum ma ba komai. Wal bi'ru jubarun, rijiya idan mutum yana haƙar rijiya, yana haƙa, yana haƙa, yana haƙa, can sai ƙasar gaba ɗaya ta rifta mata. To tunda in ƙasar gaba ɗaya ta rifta masa, kaga sai an sake tono, ya gama mutuwa. To jubarun, ba wanda za a ce ana neman wani abun nan a wajensa. La mai gidan wanda ake haƙa wa rijiya, wala shi mai gidansa da ya ce to ku je waje kaza ku haƙa rijiya, ba wanda za a nemi wani abu a wajensa.
Saboda kamar kuma kamar fanka haka wacce take juyawa irin wannan. Ko to ce in ta lalace ta tsinko sai ta faɗa kan mutum. Shi ma
To Allah ya kiyaye wa Zakiru. Allah ya kiyaye. Wannan ai tsotsai ne Zakiru. Tsotsai ne. To za a ɗorawa kake son a ɗorawa?
Karikin ne.
A wannan ai zalunci ne. Bayan duk iskan da aka yi ta sha lami lafiya, kuma shi kenan. Inda za a ɗora wani, ina son sai ku za a ɗorawa. Tunda ku ne ya kamata ku san fanka wance tana buƙatar gyara. Malam Gani, ko ba haka ba? A yawwa. Yau mutum daga gyara shi kenan. Mota ta lalace sai a kama bakanike? Ai ba a yi haka ba. Na'am, ya ƙara samu alƙadar. Aha, wal ma'adinu jubarun. A ma'adani idan mutum yana haƙar zinariya ko azurfa ko diamond, to sai ƙasar ta rifta masa, to jubarun, ba wanda za a nemi wani abu a wajensa. Amma na san wannan muna magana ne da sunan musulunci, amma da sunan turanci su akwai abin da ake cewa da shi inshora. To idan akwai inshora, kaga wannan wani tsari ne na bature, sai kuma yadda abin ya wakana. Amma dai a musulunci duk wanda ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa. Yawwa. Wa fi rikazi al khumusu, rikazi za a ba da khumusi idan mutum ya samu dafnul jahiliya bi ardil aduwi. Yawwa, shine mahaɗin maganar. To sai wanne? Babu qaulin lahi ta'ala. To, wal amilina alaiha. Babu kenan zai bayani akan fadar Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce wal amilina alaiha.
Da waɗanda suke ba da zakka, su ma a ba su zakka. Saboda shi musulunci addini ne na hankali, addini ne na masu hankali. Al'amilina alaiha, wasu lokatai sai sun bar garin sun tafi wani gari, sai sun shiga mota, sai sun sai mai, sai sun sai abinci, sai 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 sai. To wannan idan baka ware masa kuɗi ba, to kai ma ka san za a yi fince, ko kuma wani mai ƙaramin ƙarfi, wani ƙaramin alhaki ya ji shiru. Yawwa, to amma aka ce tun farko musulunci ya hango haka, to shikenan, a ciki lafiya baka lafiya, a ko ɗan kallo lafiya, mai wasa lafiya, macijin tsumma ko. To shine wannan wal'amilina alaiha, wa'inda suke za su ba da zakka. Amma da yawa ba a lura da wannan hikimar. Idan za ka sa mutum rabon zakka, sai ka zaunar da shi. Wani, eh, zan sa ka wani aiki. Ce to, wani aiki ne? Za ka kai wasu wane da wane da wane da wance da wance da wance kuɗi zakka. Ce to, abin da nake so, dan Allah dan annabi, ko kwabo kada a taɓa. Ka ji maganar farko? To in aka yi wannan, sai ka ce to, wannan naka ne na ƙadan, sa aljihu. To ni da abin da nake so, sabon tsari. Ka san kullum rayuwa ana tafiya ana ƙara wayo, amma wasu in aka kawo magana sai su ga kamar an yi zamananci da yawa. Misali, yanzu akwai abin da ya fito wannan zamanin a technology. In ka rubuta wasiƙa zuwa ga wani, tabbacin ya karɓa ko na kusa da shi ya karɓa, sai a sa hannu, kana da confirm an karɓa. To ni da sai nake ganin da za a fito da system na irin waɗannan takaddun, cewa ga kaza nan, kaza kaza, da Allah ina son a sa man hannu, zai zama tashin hankali? Kawai ai signing, shikenan an gama aiki. Wannan fa mujarradin shawara ne kawai da tunani. Shikenan in an kawo, duk da yake na san ba wai tsira za a yi ba, jin tsoron Allah ne kawai zai sa a yi lafiya a gama lafiya. Da wannan hikimar da musulunci ya shirya, don ita ma ba ƙaramar dabara ba ce, ga naka na ƙadansa aljihu, amma in ji kowa ya samu. Ai kamar mutanen da suke cewa ne wai sai a yi price control, ai price control a ƙayyade kaza. Na ce Allah sarki, ba san me masu tattalin arziki suka faɗa ba. Ai duk inda ka ji an ce ai price control, to da kuɗin gwamnati a ciki. Wannan abin nawa ka so shi? A na so shi ₦1000 ne. Nawa za ka sayar? 2000 zan sayar. 2000 za ka sayar? 2000 zan sayar. To shi ke yanzu ga 500 na ƙadan, sa aljihunka. In ji duk ƙasar nan an sayar da shi 2000. Zai yi ko ba zai yi ba? Amma baka san wahalar da mutum ya sha ba, ya za ka sa masa price control? Ba zai yi ba. Wani sai da ya je Japan, wani sai da ya je Hong Kong, wani sai da ya je America, wani sai da ya je Germany, wani sai da ya je Dakar ya zo da kayan nan. Wani wahalar da aka sha a Dakar kila kawai shi kaɗai ya santa. A wajen fitarwa a Lagos ko a Kano shi kaɗai ya santa. Wajen suto shi kaɗai ya san wahalar da ya sha. Ba wani subsidy, ba wani tallafi, sai a ce kuma a price control. Ai ba haka ake yin shi ba a duniya. Duk inda ka gan shi da hannun gwamnati. To wannan shine misalin sawal amilina alaiha, waɗanda za su ba raba zakka. In ana son zakkan nan ta je lami lafiya, to a soma ba su nasu sa aljihu. Yawwa, ayo, ah, to ai shine Allah ya faɗa. Haddathana Yusuf ibn Musa. Kuma ko suwaye Ko ɗanka ne, ko jikanka ne, ko yaronka ne, ko waye, al'amilina alaiha, to ya ji nasa rabon a aljihunsa. To shi ne aiki zai tafi daidai. To kada ce haka, a bashi a ce to ga naka, shi kenan, in ji kowa ya samu. Na'am.
Menene sharɗantawa da masu irin wannan suke wanda ba ƙarƙashin gwamnati ba?
Masu?
Waɗanda masu kuɗi suke zaɓa su yi musu aiki na bazaka, su ce akwai wa na kaza, akwai wa na kaza. Amma suna sharɗanta cewar in sun zo kowane kashi ya danganta da nawa aka ba wannan, nawa aka ba wannan, suna karɓar tukuici. Wannan ya halatta?
A'a, ai Alhaji Malam Abdulkadir, ai wannan magana ai a fili take. Kowa gyara ya sani, kowa ɓata ya sani. Ni da zato yake tambaya ta za kai akan tukuici, amma wannan ai wuta balbal ne.
Ai tukuicin ne ai.
Ha?
Ai tukuicin nake nufi.
Ai baka faɗi tukuici, Malam Abdulkadir. Ai wannan wanda ka faɗa sunansa wuta balbal. Ya iba daga na wannan, ya iba daga na wannan, ya iba daga na wannan. To ai wannan sunansa wuta balbal. Amma shi tukuici al'ada ce ta Bahaushe. Kuma na sha gaya mana cewa al'adun Hausawa mafi yawansu suna da dangantaka da addinin Musulunci. Saboda addinin Musulunci a yau ya fi shekara 1000 a tare da Bahaushe. Shi in aka baka abu yanzu, kaga Balarabe kwata-kwata bai san tukuici ba. In za ka ba Balarabe tiriliyan hadiya ko kyauta ko sadaka, wallahi sai dai ce zakai jazakallahu khair, bai san tukuici ba. Amma Bahaushe in ka kawo masa zai ba da tukuici. To wani ya taɓa tambaya ta akan me hukuncin tukuici. Na ce to ni fahimta ta, tukuici wani abu ne wanda mutum yake yin sa bisa ga daɗin rai, an faranta masa yake son ya faranta wa wani wanda abin ya zo ta hannunsa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Yadda Allah ya kyautata maka, ba kai zaton zaka samu ba ka samu, to shi ma wannan ɗan kyautata masa. To ni sai nake ganin aka faɗi wannan, wato bai zama wani abu nesa ga daidai ba. Yawwa, tunda abu ne da cikin daɗin ranka ka bayar, ba matsa maka aka yi ba. Eh, na'am.
Daman akaramakallahu, abin da ya sa na yi tambayar, su masu ɗauki da kanka ɗin, ɗauki da kansu ɗin, su suke cewa an ɗau kaza sai su daɗa ba wa tukuici, sai ce an ɗau kaza tukuici.
A'a, yo ai Bala Abdulkadir, wannan ka fa daina cewa da shi tukuici. Wannan a malam, wannan sunansa wuta balbal. An ɗauka za tukuici.